Tunda kowa ya san rigimar Hamas, rigimar Falasɗinawa da Isra'il, rigima ce ta ala asasin din, ta addini ce. Shi yasa Falasɗinawa ba sa duk abin da zai same su. Ina ganin mutane da yawa a Facebook suna rubutawa, ai sun san sun tsangwalo wa kansu, sun taɓa Isra'ila, gashi nan ana ta rugurguza gidansa, ana kashe su. To sai me? Sun fi ka sanin Isra'ila, kuma sun fi ka sanin me za ta yi suka taɓo ta. Kai da kake nan kawai matsoraci da kake nan, su sun fi ka sanin Isra'ila, sun fi ka sanin Falasɗina, sun fi ko Hamas ɗin nan da Kata'ibul Qassam da Jihadul Islami da duk fasa'il na wannan, sun fi ka sanin suwaye Isra'ila, kuma sun fi ka sanin barnar da za su musu, kuma sun fi ka sanin rushe gidajen da kashe mutanensu da za su yi. Amma wa suka fara? Su suka fara. Kuma ko a yanzu duk abin da Isra'ila ta wa Falasɗina, ai ta ji kunya, tunda Isra'ila tana tamakar da Mossad, wannan intelligent ɗinsu na Mossad ya fi kowane intelligent, ya fi CIA, ya fi menene, ya fi komi, KIB na Ingila, ya fi dukkan wani intelligent na duniya. Amma aka yi in shi aka tsaga shi. A ranar 6 ga wata na ga ana hira da shugaban Mossad na Isra'ila, aka ce kun san da harin? Ya ce wallahi ba su taɓa sanin shiri ba, ko ɗaya ba su ga alama ba. Ya aka to suka yi defeating ɗinsu wa haka suka tsaga ku? Ya ce wallahi ba mu sani ba, sun tashi ne babu labari ko hasashen. Duk ƙaryar da Isra'ila take yi na intelligent, na leƙen asiri da menene, an tashi da musu yaƙi ba su san yadda aka shirya ba. Kuma yaƙin ba a shiwa'i ba ne ba, da wataƙila in bore ne ka ce a shiwa, a'a, tsarin da aka yi cewa ba shekara ɗaya ake tsara shi ba. Shi da kansa ya ce tsarin da Hamas da Falasɗin suka yi wannan ya nuna ya fi shekara ɗaya suna tsari. To me yasa ba ku gane ba? Sau da yadda suka raba abu, da jabahohin da suka raba mutane, fuskokin da za su je, da tanadin wanda za su rushe ginin katangar da aka yi, da wayoyin da aka yi, da motocin da za a tafi a rushe, da waɗanda za su yi tasalluli cikin dare su shiga wajejen da su za a fara amfani da su, da tsare-tsaren da aka yi, in ka gani kai ka san cewa da yadda in an kama sojoji na Isra'ila yadda za a shiga da su, da muwasalan motocin da aka tanada da za su ebo bursuna su kai su wajen da ake tunani waje ne hassas, waje ne da in Isra'ila ta jefa bom ta gama da su, su cika wajen da 'yan Isra'ila Yahudawa. Duk wannan takhtidi kana ji da suka yi. Inda Isra'ila take so ta duka sai take so ta daka sai a nuno sojojinta 50 a wajen, za ta iya kashe su ne? Kawai yanzu ta baje kawai gidajen gari take zuwa tana ta rushewa, tana ta barna, tana ta rurrushe. Sun san duk za a yi haka, dan shi yasa suka yi hutun makaranta, shi yasa suka yi nafak, suka yi gidaje a rami a ƙasa. Lokacin da za a kai wannan harin na farko 6 Oktoba, 6 ga watan Oktoba, duk yawanci yara an shigar da su ƙasa. Amma Isra'ila bata sani ba. Abun mamaki, shugaban Isra'ila, shugaban Mossad yake cewa abin da ma yanzu ya jawo har muke tuhuma, ya za a yi mutanenmu ma da muke ba kuɗi su kawo mana rahotai a cikin Falasɗinawa, me yasa ba wanda ya mana wani abu? Ɗan jarida yake tambaye shi, yanzu kun shiga cikin warɗa, ba ku san me za ku yi? Ce mun shiga cikin warɗa, ba mu san ma me za mu yi ba, saboda abu ya an faji abu. Kuma duk da sun san Isra'il, sun fi ka sanin ƙarfinta, sun fi ka sanin mataimakenta turawan yamma, gashi nan duk sun haukace da duk cutar da ake musu. Amma ko banza yanzu dai duk Behudan da ya gudu a ƙasa da gudu ya kilomita 10 yana gudu ya tsira, ba zai dawo ƙasar Isra'ila ba. Wala tajidannahum ashaddan nasa. Ba zai dawo ba. Sannan duk wanda ake wa kamfen na duniya su taho, ba wanda zai zo. Yanzu duk inda aka lalata aka kashe wannan garin ba za a dawo da shi ba sai nan gaba. Ashe yanzu za su tseda tamaddud shigowar Yahudawa da ƙwace musu gonakai da gidaje da faɗaɗa ƙasarsu, yanzu sun maida su sai an yi wajen shekara 20 za a ci gaba.
Yanzu gyaran gidajen ma za a ci gaba, ba sabbi su zo ba. Ba sun ƙara tsaya. Ita kuma Isra'ila, kun san tsumuhat ɗin Isra'ila, Isra'ilal Kubra ce fa a gabansu. Isra'ilal Kubra a wajen 'yan Isra'ila haffa Madina,